Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Haka take. Wallahi na danna lambaka alashi, na danna lambaka da alheri. Haka take. Yanzu zaka ga mahi yawanci ma masu wannan mulkin soji, zaka ga mutum wani dan takara na ɗan siyasa na jam'iyya ta ko kwanse guda bai samu ba. To mahi yawancin irin wannan mutane suke son mulkin soji, ko kuma jam'iyyar da ya kai ma goyon baya ya san da inda demokrasi za yi bacin mulki za ta yi ba. Mahi yawanci irin su ne, ko dama akasarin ka dibi asali ne ka bibiya ta dan siyasa ne na adawa da manyan jam'iyyoyi, siyasa shi jam'iyyar shi ba za ta kan gayya ba. To irin wa'annan ne mutane ke son mulkin soji, ko ya kasance shi wanda ke jagorar mulkin soji dan wajen su ne ko dan garin su ne, zai iya bibiya, amma bibiya irin wannan ta na wajen mu namu mai bibiya ko bai yi abin ƙwarai ba a yi. To duka irin amal su irin wannan abu shine ke kashe Afirka, shi ke kashe ƙasashen Afirka. Sai ga mutum gashi ka tabbatar da ba wani abu, kuma har yanzu bai wani kamun da na zo a gani ba, amma kana kawai da wani hujja kawai dan wajen ku ne. To irin wannan abin shine ke da Afirka baya. Kaga mutum ya kafa jam'iyya ko conseil guda bai san ba, yau shi annan yana kullum shi za gan shi ga tele ana diba yana ta ina mun demokrasiya ba ta barkata komai ba, ba samun ci gaba ga demokrasiya, saboda shi demokrasiya ya buga ya buga bai samu goyon bayan jama'a ba. Ko duk wanda kaga ya zo dan zaƙin baki ne ko ƙoƙari ne ko taimaka al'umma an ka zaɓe, to ya taka rawar gani wanda al'umma ta ce kai muka so ka jagorance mu, ko conseiller ko député ko maire, to ya goga da maza ne ya samu wannan matsayi. Akwai wanda ba su ma sa takara ba, al'umma ta zaɓe su saboda suna yi ayyukan su aiki. An ka ce yau garinmu ba mu don ɗan takara, kai muka so, kai na zaka abin, kuma kai muka zaɓa, kai zaka jagorancin mu. To shi ma rawar gani ce, tunda ayyukan nan da yi kafin ma a aza a buɗe siyasa, shi ma ai wani abu a zo a gani ne. To duka irin waɗanda ba su da irin waɗannan mutane, ko waɗanda ba su tare da irin waɗannan mutane, wanda kuma ba su samu mutane ba, wanda san jam'iyya ce ko kuma shi ƙungiya ce ko Allah ba sanan nace ba, to su ne ke irin wannan abin. Saboda su ganin su mulkin soji zai sa, wato zai ba su damar su zo su ta zage-zage, su ta cin tozartar da wato mutane, su ta da abin sun ga dama cikin ƙasa. Abin da ba na ƙwarai su ce su shi ne na ƙwarai, abin da na ƙwarai su ce ba na ƙwarai ne ba, saboda sun samu dama, sun samu mulkin da zai ba su damar su zo su faɗi wannan abubuwan. To ka ji la plupart wanga abu shine ke da Afirka baya, irin wayannan 'yan shan.
Lalle pouvoir na soji ne, mulki na soji ne, yana iya saluwa yadda ya ga dama, tunda shi ba zaɓe ne an kai ba, zakkuwa ne da ƙarfi ya ce ni ina da jagorancin ku da kunke da kunke da kunso da kunso. Kenan ya ce na rufe wagga hanya, na buɗe wagga, ba ku da izinin magana. Ba ka yi zanga-zanga. Na yi shi wancan na Tawa, mishi suna ne ma, shi na cewa ai ga yan abin ga babu zanga-zanga, ba duk zanga-zanga an ka hana ba. Ko yanzu ai ba duk zanga-zanga akwai, tun da yau babu zanga-zanga ta cewa ba ku yarda ba a buɗe muku hanya, interdit ce. Amma kuna iya zanga-zanga ku ce eh soji kai na muka so, kai adda ƙarfi, kai azzarumi, kai azzaki. Kana iya yi ma soji haka nan, sai dai kai musu bege, kai musu goyon baya, amma ba ka iya cewa baka yarda da wani abu da an kai ba. To shi wanga shi na cewa mulkin kama karya ba, amma ba mulkin demokrasiya ba. Kuma demokrasiya har yanzu ba mu fahimci demokrasiya ba, koyo na muka yi. Masu cewa mulkin demokrasiya, a'a, kai baka san demokrasiya ba. Ai ka ji wannan ambassador na Najeriya ke cewa in demokrasiya ta yi ƙarfi sai an baka zama gwamna ka ce baka so, saboda 'yan ƙasa sun waye, sun fahimci mai demokrasiya. Kana iya zakkuwa ka ce mu gouverneur an muku wani abu ba ku amince ba, ga inda kuka so a yi shi, kuma a canza muku sai inda kuka so nan za a yi muku, dan saboda da demokrasiya talaka adda 'yanci. Talaka adda 'yanci. Saboda har yanzu ba mu fahimci me demokrasiya ba. Talakan Nijar bai san incin kai ne ba, bai san abubuwan da zai. Yanzu na kanu sun kawar waya, a mu ya kamata a mana asibiti, ya kamata a mana makarantar boko, ya kamata a samu ruwa. Ya ka da talaka yana tsoron ya zo wajen hukuma ya ce ga abin da muka so a mana. Har yanzu al'umma Afirka, musamman mu dai ɓangaren mu na Sahel, ba mu fahimci me demokrasiya ba. Masu cewa ai mulkin demokrasiya, a'a, koyon demokrasiya na muke. Yadda mun ka fahimci demokrasiya, duk wani mulki ba za mu yarda ba in ba paske demokrasiya shi na ka ba talaka 'yanci ya faɗa abin da shi ka so kuma a zo a yi mai. To mulkin kama karya ba haka ne ba. Ko baka da 'yancin ka zo ka ce ga abin da ka so d'abord. Sannan za a yi ma abu in kana so ka yaba, in baka so ka yaba. Shi ne bambanci.
Wasu mun ce musu propaganda, sun aza kamar ko ba mu son mulkin, kamar ko kuma na kamar wani abu ne haka da muka kirkiro. A'a, propaganda kamar abu ne wanda za a rudar da ku, wato ana sa ku manta, sa kirkiro da wani problem haka, shine ake nufi. Mun yi shi a Mali lokacin da jihar sun kai ta kudu ta muke cewa Mali ba ta da kuɗin za ta yin kuɗin kanta a yau. Muke cewa propaganda ne. Nan su dan zama muna abu su ba an yi su ba ce mun sun kai wata ma Wani wata ne aka ce lundi za su fara aiki? Wanda ya faɗi haka ma har yanzu ban ji murya ta bisa réseau ba. Muke ce muku propaganda ne. Wani hanyar train tun daga Mauritania zuwa Bamako, daga baya da aka samu matsala da Mauritania aka zo aka ce Bamako Gao, yanzu da an kai kudeta Nijar an ce Gao Niamey, Bamako Gao Niamey, har da Waga an kara. Muke ce muku wannan propaganda ne. An ka dawo centrale nucléaire, mun ce muku propaganda ne. C'est comme ça. Yanzu shi gashi na Burkina ce abin da shi gonakin kakao da shi cikin shekara 3 zai take Cote d'Ivoire. A ko kawo shi in ka shuka sai shekara 5 kayan shi ba ya duka wannan propaganda ne. Don abubuwa ne wanda mun gaya muku sai ku ce wai zaɓi gare muku. Muna waye muku da cewar wannan ba zai iya faruwa ba. Ka san nauyin tattalin arzikinka, kamar kana da biyan jika 100 ne sai ka ce za ka yi wani abu na miliyan 10 cikin wata 2 ko wata 3. Mutane su ta taɓi ce ai mun yanzu da mun samu hakimi na ƙwarai. A yau kai ka sa biyan shi ma jika 100 na. To hakan gana suka politique dan su jawo mutane su samu goyon baya, parce que sun to cikin wato rashin goyon baya, donc il faut faire quelque chose toujours, wata théâtre, wata almara. To shine ba mu son takuwa akan group muna faɗa muku wannan abubuwa dan saboda yana jawo mana bakin jini kamar wanda wasu waye ba sai su ga kamar muna bata sunan soji wata. Dan haka ba mu son takuwa, sai dai mu shiru mu ƙyale ku, in akwai wani abu mu ci gyara mu wuce. Ba jima ba ai aska an yi sati 2 da wani ɗan Niger sun hito daga Lome za su ta porkin Ghana, sun kace porkin Lome Jeriya akwai bai isa za su Ghana tunda an hana musu na Cotonou. Yake cewa gaskiya ana wahala nan cikin Pesaro an kasa tsakanin wani audio da zaruman ce ga su cikin mota sun kama hanya, ce gaskiya su abin an takura musu. Yanzu sun tafi kuma su ne gosen port na Tema na Ghana, suna kan hanya vocal na an ji shi cikin wanga group. Nan ku ce mutane wai a wai Lome suna samu wani abu, sun ta Lome ta samu wani abu, Niger ta samu. Ka jira Allah wai rashin duk wannan propaganda da shi hankalin mutane. In Lome ta samu wani kuɗi ko ta arziki ta America arziki ba Niger ta samu ba. Mu abin da zai sauka ma 'yan kasuwan Niger shine muka ba da, kuma Benin ta yi mana kusa, kuma abin da kowa sani na. Duk wani kewaye kewaye ku bar shi, ku faɗa mutane gaskiya in kun fahimci, in kun ba ku fahimta ba a faɗa muku. Na Benin ya yi mana sauƙi, ya yi mana kusa. Wannan ba mu da wannan aiki ba, sai les Chinois sai yake soki suna sun karamta kuɗi sun kai wannan aiki. In kuma za su ciyo sabon bashi a yake délai na fara biya yayi, tunda bututu delan da sun kawo musu kuɗi ya kai ko ya ma wuce, tunda petrol kenan 2023 kamar su fara kule manzo ga sun kai negotiate saboda corona, ina ji an ƙara musu, ban san ko shekara 1 ko shekara 2 ne ba. Ai an gwado kotekin mi sunan wannan gari wanda corona ta fara a ƙasar China, wanda inda ke izinin da ke kera wannan bututun. Lokacin ba an yi dalla dalla ba, ba kun san inda aka musu bututun bashi, ita wannan society ta amsa bututu bashi, ta zo ta kawo ta ba da delan da za ta fara ba biya kaɗan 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 kaɗan. Ga wanga karhuwa na riyoji nan can duka duka bashi ake amsowa, kuma in délai kai dole a fara biya. Yanzu kuma a ce ba haka nan kuma za a sake wani aiki na wajen kusan in an bi ta Burkina a bi ta Togo wajen sai ake kusan kilo 1000, tunda kuma kewaye na zai wannan waje sai kusan ko 800 ko ba lalace suna 800, tun sai an dan kewaya daga gaya ko. To kaga nan ma matsala ce. Ganin ga ta'addanci kuma sai fasur shance yana ƙara cikin sabon délai, tunda wannan wurin ma ne zai ratsa akwai yan ta'adda. Sannan kuma tax visa a biya, sai an biya Burkina a biya Togo, kaga kenan baiwa wannan duka tiyatir ce. Ma kamar wanda suka bugo wannan kuɗi wannan da an ka bugo na hoto ga kuɗin l'AES da wanda muke ce muku tiyatir ne, tun Mali tana ita kaɗai ma cikin kuɗi ta muke ce muku tiyatir ce, har gashi an kai ga l'AES muke ce muku tiyatir ce. To haka ne wannan duka masu bugo wannan abu yan tiyatir ne, yan propaganda ne.